Idan dai ba a manta ba, a farkon watan Janairun wannan shekarar ce Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon matallafan noman rani kyauta ga manoman jihar Zamfara a ƙarshen shirin tada komaɗar tattalin arziki na NGKS, inda kuma daga bisani gwamnan ya ƙaddamar da wannan tsari a matakin yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ke jihar nan. Yanzu kuma shiga ce ta kawo ga matakin majalisun ƙananan hukumomi, inda gwamnan ya soma ƙaddamar da rabon matallafan noman a yankunan ƙananan hukumomin Bungudu da Maru.
An ba ku wannan tallafi ne don ku inganta noma kuma ku taimaka ma rayuwarku. Gwamnati a shirye take a kowane lokaci ta taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Fatanmu shine, kamar yadda aka ba da shawara, don Allah ku tabbatar da cewa kun yi amfani da wa'annan kayayyaki.
Kantomomin majalisun ƙananan hukumomin Maru da Bungudu da kuma masu martaba sarakunan masarautun sun jinjina wa gwamnan bisa hankoronsa na ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari.
Tun lokacin da aka fara wannan tafiya, muna ganin an azata a turba ta gaskiya da kuma ƙuduri na taimaka ma al'umma.
Mai daraja gwamna, muna so mu tabbatar maka da cewa duk ƙudurorin da ka hito da suna alkhairi, da waɗanda na zahiri da waɗanda an na ɓoye, muna tare da kai kuma muna goyon bayanka, kuma muna yi maka addu'a dare da rana, Allah ya tabbatar da ƙudurorinka sun tabbata.
A lokacin ziyarar dai, gwamnan ya yi amfani da wannan damar inda ya ƙaddamar da wani katafaren aikin samar da ruwan sha da wata hukuma mai bada agaji daga ƙasar Faransa ta samar a yankin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, da kuma ƙaddamar da wani katafaren masallacin Juma'a a garin Mayanci ta ƙaramar hukumar mulkin Maru.
Na ƙaddamar da wannan wurin ruwa da wa'annan mutane suka ba mu kyauta don ci gaban al'ummar Zamfara da kuma garin Bungudu, insha Allah. Bismillah.
Jamilu Ibrahim Gusau.